Suka ce lallai san ba su mubaya. Wa yake bada wannan hadisi? Imam Malik. Aka gwada shi, aka turo masa dan spy, dan leƙen asiri, tambaye shi, Imam Malik, me hukuncin mutumin da aka masa dole ya saki matarsa? Ya kawo hadisi. A ce to an kama shi red handed, dama dan gidan sarki ne. Aka kama shi, aka masa bulala, aka ce daina bada hadisi. Sai shi kuma zai daina bada hadisin maki sallallahu ba, har sai da kafadarsa ta zazzage, ta zagonye, yasa baya iya daga hannunsa. Kuma ba yanzu bane ballantana a kama kafadar a gyara, a gota, a masa sajiri, to baya iya daga hannunsa. To saboda ijtihadin sa, kaga da wani ne ba iya daga hannun dama sai ya haka. Me kake nufi? Tunda wannan baya iyawa sai kai haka, wani haka zai. To amma sai ijtihadi cewa tunda wannan ba zai zo a yi haka ba, sai sake su. Da mutanen Maghrib suka zo, da suka ganshi yana sallah a haka, shikenan suka ce Imam Malik ya rawaito hadisi a cikin Muwatta wajen dora hannun dama akan hagu, amma shi baya yi. Ai da hankalinsa, kuma babban malami ne, tunda ya rawaito ya ƙi, ya san akwai aibu, shi sa ya ƙi. Sai suka watsar da hadisin Annabi, suka ɗauki ra'ayin. To haka wannan kuskure. Kamata ka watsar da ra'ayin mutum ka ɗauki hadisin wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yasa zaka duk ƴan malikiya ba sa riƙe hannu based on wa'annan ra'ayika da wasu abubuwa. Ala kulli hal, Imam Malik shine wanda yake bada fatawa a Madina. Ba mai bada fatawa sai Imam Malik, Imam Darul Hijra, wanda bai bada fatawa ba sai da malamai guda 70 suka yadda akan ilminsa da fatawarsa ya fara bayarwa. Allah da kinsa a shekara ta 179 Imam Malik. An Abi Zubair, daga Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus Al-Asadi maulahum Abu Zubair, mutumin Makka, saduqun ne a addininsa, illa annahu kana yudallis, yana yin tadlisi. To kuma yayi an ana shi mai tadlisi idan shi an hadisinsa mai rauni ne, hatta yusarrah bit tahdith, har sai ce haddathani wani. So dan kace daga wani, ta yi ba wani ne ya faɗa maka ba, saboda mutane suna duba lafazinka, wane ya faɗa mun, ka committed ɗin kanka, ka haɗa kanka da shi, in kai masa ƙarya shikenan. Amma kace daga wani, baka ce wani ya faɗa ba. To yasa mutumin da zai tadlisi sai ce daga wani, an wani, bai ce haddathani wani ba ko akhbarani wani, saboda wannan kalmomi ne masu ƙarfi, ko anba'ana wani. Saboda haka wannan hadisin a bisa wannan ruwayar hadisi ne mai rauni, amma in ka duba ya zo ta hanyoyi da dama wanda malam ya faɗa. Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta ta hanyar sai Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, sannan Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, da Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, Abu Dawud a cikin Sunan, Tirmidhi, Nasa'i, Sunan Kubra, Abu Awana, Ibn Hibban, Bagawi. Sunan hadisin ka ganshi an rawaito shi da yawa, masha Allah. Wa ashar al-Bukhari ila riwayatain Abi Zubair wa Qais ibn Sa'ad an Tawus. Saboda sai shi Bukhari sai kawo sanda Abi Zubair yayi an ana mudallisi ne, sai ya ƙara na shi ya hada shi da Qais ibn Sa'ad. To wannan aikin Bukhari yana yi, Muslim ya fi. Idan rawi ana tuhumarsa da wata matsala, sai ya hada shi ya gwama shi da wani rawi mai ƙarfi. Ba wai kawai zai sako sunan bane yadda ya ga dama, a'a, shi ma yana da ruwayarsa da rawaito daga hadisin wajen ma'aikin sallallahu. To tunda hadisin ɗaya ne, kuma malamin sa ɗaya, kuma ɗaliban malami ɗaya ne, ya kashi ɗaya da aibi, ɗaya ba shi da aibi, to kuma hadisi ɗaya ne, sai ya haɗa su. Wannan adalci ne da kuma bayyana mana cewa hadisi ya inganta. Hadisi mai lamba 7442. An Tawus al-Yamani, daga Tawus ibn Kaysan al-Yamani, Abu Abdurrahman al-Himyari, da kabilar Bani Himyar, kabila ce mashhuriya a ƙasar Yaman a da, wanda yanzu ta shattata ta barbazu, sun kaɗan ake samunta. Banu Himyar sun bazu, kabila ce wacce take da alaka da Bani Abis. Bani Abis kabila ce mashhuriya a ƙasar Yaman, kabila Antar bin Shaddad al-Absi, kabila ce mashhuriya mai ƙarfi a zamanin jahiliya. To wannan al-Himyari maulahum, asalinsa Farisiyun ne. Farisiyun shine ba Faris, wato ɗan ƙasar Iran, asalinsa ba Balarabe bane. To da ya shiga musulunci sai intisabin kabilarsa zuwa ga wannan Bani Himyar. Yuqalu ismuhu, an ce sunansa Zakwan, sunansa Zakwanu. Zaka ji muna da mutanen Zakwanu, amma ba sunan birni bane, birni ba sa Zakwanu. Sai ka ce da kauye wani ya zo ko wani almajiri ya sunan ka ce Zakwanu sunansa. To lamu ce akwai bincike, sai in birni ba sa sawa sai kaɗan. Tawus laqab ne, dawisu. Sai akwai dawisun Kano ko na kusa da mu. To dawisu daraja ce, laƙabi ne, siffa ce ta sharafi, ɗaukaka.
Wani akwai ya zaka Allah halci mutum, wani yana son daraja, yana son girma, yana son sarauta, yana son mulki. Wani kuma tawalu'u, kankan da kai, baya son bayyana kansa. Wani kudu ya haɗa biyan, ya zo wajen wanda ya musu girman kai, ya zo wajen wancan ya musu kuma kankan da kai. Allah shirye mu. Thiqa ne, faqih, yarjejje wajen malamai, mai falala. Allah ya sa shekara ta 106, shine Tawus ibn Kaysan. Shi kuma daga Abdullahi bin Abbas. Za ga wannan hadisin mai ƙwar nawa ne? Mai ƙwar huɗu zuwa Abdullahi dan Abbas. Allah ya ƙara da a gare shi. Kana Rasul sallam idza qama ila salati min jawfil layl. Sallam ya kasance idan ya tashi sallah cikin tsakiyar dare, a wutar waye idza qama min al-layl ya tahajjat. To fi jawfil layl, a tsakiyar dare, min al-layl min tabi'idiyya, wato daga wani ɓangare na dare, imma farko, imma tsakiya, imma ƙarshe. Kisa Allah tabaraka wa ta'ala rahmarsa ya ba da dama mutum idan ya sallar isha ya koma gida ya kiyamul lailinsa, ya kwanta ta share baccinsa har sai asuba. Ba kai laifi ba, ka kiyamul laili. Wani ya kwanta ya tashi ƙarfe 12 ko 10 ko 11 ya kiyamul lailinsa, ya kiyamul laili. Wani ya kwanta ya share baccinsa ya tashi ƙarfe 3:30, 4 ya kiyamul laili, ya kiyamul laili. To amma abin da yasa aka fifita kiyamul laili na ƙarshen dare, sau lokacin Allah ke sakowa saman duniya. Allah yana sakowa sakowa da ta dace da shi, ba mu san irin sakowarsa ba, amma yana sakowa zuwa saman duniya. A sallam haka ya faɗa, hadisi ne ingantacce, ya ce ina mabuƙaci mai buƙata na bashi, ina mai neman tuba, ina mai neman gafara. A lokacin mutane suna bacci. Malamai suka ce ko kana kwance ka shingide, daga hannunka iya addu'a, ya rab, ya rab, in ka kar ka bar wannan damar ta wuce. Ka farka 3:30, iya addu'a, iya addu'a. Wanda ya fi ka shine zai tashi a zaune iya addu'a, shi kuma wanda ya fi shi zai tashi je alwala, ya zo nafila raka'a, ya fi kowa. Wanda ya fi kowanne shine zai zauna ya ta nafilfili yana addu'a har zuwa alfijir ya keto. To amma ko da mutum na kwanci ya ce ya rab, ba ni kaza, amsa min kaza, insha Allah Allah zai amsa masa. Allah ka amsa mana. A sallama ya tashi cikin dare, jawful layl, tsakiyar dare, qala, sai ce Allahumma lakal hamd. Alhamdu shine wato as-sana, yabo, wato dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Duk wani jinsi na yabo, inda za a haɗa yaren duniya ko ne da irin yabansa, to a haɗa wani yarukan gaba ki ɗaya, inda za a haɗa yaren dukkan halittar Ubangiji wanda suke da iko su yi yabo, to ka haɗa a cikin nan. Ba abin da baya Allah tasbihi, ba abin da baya Allah yabo. Duk wata halitta tana yi, duwatsu suna yi, sammai da ƙasai suna yi, ruwa yana yi, iska tana yi, bishiyoyi suna yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Suna tasbihi da godiya wa Allah. Malamai suka ce har kukan zakara, an kaji zakara ya shara, ka ce Allahu akbar, ya ga mala'iku ne, ya ga mala'iku. Wani ma malami ya fassara yadda kaza take sharwa ko zakara, in suka shara kwat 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 sai su ɗauka kansa sama, wani ce kalmar shahada suke yi. To su ne ba su faɗa ba, kuma Allah bai faɗa ba. Ala kulli hal sun ɗauka kansu da sama. Ban sani ba na gona suna yi, na san dai kajin gida suna yi, amma na gona ne ban sani ba. Su ma suna yi? Su ma na gona? Alhamdulillah. To ala kulli hal duk dabba suna gode wa Allah, dutse ma yana yi. Wani malami shi ma malamin irin wato archaeologist ne yake cewa idan ka dutse ya barbashi ko ya gargaɗi irin girgidan da na earthquake, wato tasbihi yayi wa Allah subhanahu wataala. To amma ba dole ba ne, suna yi ba mu sani ba, walakin la tafqahuna tasbihi, ba ma gane tasbihi, suna yi ba mu sani ba. To wannan duk shahadi ne na malamai. Ya Allahumma, ya Allah, lakal hamdu kullu, ai dukkan godiya taka ce. Allahumma lakal hamdu. Saboda me? Anta nuru samawati wal ard. Ya Allah, kai ne hasken sammai da ƙasa gaba ki ɗaya. Allahu nuru samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujaja. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tasasna nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. To Allah shine hasken sammai da ƙasa. Nan an ce as-samawati jam'i, aka ce al-ard, suka ce ƙasa ma ta shiga ciki, saboda abin da ya fi ɗaukaka ya fi falala wajen bashi jam'i, abin da ya ƙasa saboda ne duniya a ƙasa take, da ni'a ce, wulaƙantacciya ce. To yasa an kace ma aradin, riwayoyi ne kaɗan suka zo sabau aradin, kamar addu'a shiga gari, in mutum ya zo shiga gari zai addu'a da lafazin rabbus samawati sab wa ma adlal rabb samawati al-ard Ko rabbal aradin as-sab'a wa ma aqlal, duk ya zo a cikin ruwaya. To amma nan sai aka ce as-samawati wal ard, ma'ana jinsin ard guda ɗaya ya shiga cikin jinsi na samai gaba ki ɗaya. Allah shine hasken su, shi yake haskaka su, bi ma'ana da hasken nan suke iya rayuwa. Inda Allah bai sa hasken sa a wajen ba su samu rayuwa, da sai su halaka gaba ki ɗaya. To Allahu nuru samawati wal ard, ya ce wa man fihinna. Lafazin fihinna damiri ne na mace mai hankali. Fihinna, to sai aka jirin jayar da ɓangaren masu hankali akan wanda ba su da hankali. Kamar ɗan adam mai hankali ne, akwai mahaukaci daga cikin mutane ba shi da hankali. To amma idan aka tashi hukunci za a ce insan, alqawm, mutane masu hankali. Kamar da ake fifita ɓangaren namiji akan mace, duk da cewa mace tana ciki da hakkinta, to sai aka nuna ɓangare na hankali aka fifita su akai, saboda akwai mala'iku, akwai halittun Ubangiji, ba wanda ya san halittar Ubangiji. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mala'iku su ne sojin Ubangiji, ba wanda ya san adadin su, suna nan da yawa. Sannan ya ce walakal hamd, ya sake tauƙidi, Allahumma lakal hamd anta nuru samawati wal ardi wa man fihin. Yace walakal hamd, dan taukidi ne, ya sake tabbatar da hamd. Godiya ku duk wanda baya godiya, baya gode Allah, shi ma mutane ba su gode masa. In dai ba ka gode wa Allah, to mutane ba su gode maka ba, kuma kai ma ba ka gode wani ba. Mutum ya sanya guduma ya rufe bakinsa. Kamar mutum ya awwada kansa, ya saba kansa alhamdulillah, saboda ba mu abin da za mu biya wa Allah. Mutum ba zai ce zai saka wa Allah da sallolinsa ba, ko ibadarsa, ko zikirinsa. Mun kai kaɗan, mutum ya yi kaɗan ya saka wa Allah abin da Allah ya masa. Allah ya halicce mu ba mu nema ba, ya ba mu musulunci ba mu nema ba, ya ba mu arziki, ya ba mu wadata, ya ba mu iyaye. Ko da mutum na cikin talauci, amma Allah ya ba shi rai. Ya sai ya cikin al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan gatan yayi yawa. To me zaka yi in ba gode wa Allah ba? Wani fa zai waye gari ya awa 24 rana har ta faɗi ta tafi, bai ce alhamdulillah ba. Ba ce Allah ya masa abubuwa da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In mutum zai kidaya ni'ima Allah ba zai iya ba. Ni'imomi kala kala. Allah ya kaddarawa ne in yi tafi can babur zai buge shi, in yi tafi can za a sace wayarsa, in yi tafi can aljihunsa zai yage kuɗinsa, abubuwa kala kala duk Allah ya kare shi. Yana gindin bishiya wani dutse zai faɗo masa, sai Allah sai ya tashi. Allah buɗe su kofin arziki, yana in je can zai samu sadaka, in je can zai samu kyauta, in je can zai samu aiki, abubuwa kala kala. Ba ka ci alhamdulillah ba, walakal hamd. Anta qayyamus samawat. Nan qayyamus samawati wal ard, wata riwayar qayyum. Al qayyum bi ma'ana al qa'im bi nafsihi, wanda ke tsaye da kansa. Yudabbiru khalqahu, yake tabbatar da rayuwar halittarsa. Allah shine a tsaye akan halittarsa, ba sanyawa a yi masa abubuwa ba kawai ya bar su. Inda Allah ya ba mu da yanzu mun halaka. Inda Allah baya kulawa da halittar sama da ƙasa, da sama sai ta faɗo, wata ya faɗo cikin duniya, duniya ta faɗa cikin rana, duk sama jannati su hargitse. Amma shine qayyum, a tsaye yake. Shine bambancin sarracin bambancin Allah da mu. Dan adam ba zai iya tsayawa ya kula da komai ba. Akwai hadisin da Annabi Musa yake mamaki yadda Allah yake kula da halittar sama da ƙasa. Aka ba shi ya riƙe kwalaba da ruwa a ciki, kada ya bacci. Daga zai bacci sai ya farko, daga zai bacci sai ya farko, har can bacci ya ɗauke shi, kawai dan gingidi sai ta faɗi. Yasa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Inda Allah zai bacci ko ya manta, tuni mun halaka, tuni mun lalace. To Allah qayyum ne, qa'im, a tsaye. As-samawati wal ard, dukkanin su gabaki ɗaya. Walakal hamd, a bisa wannan walakal hamd. So tuni da mun halaka, da na mutu, da ka mutu, da duniya ta hargitse, da sama ta fashi. Idan wata tauraruwa ta fada cikin wata tauraruwa, gobara ce da wuta ake a fashi. In ka karanta theory na Big Bang, yadda batu da yake faɗa, yadda sama ta keci ta fashe aka samu wannan tauraron, shi a tunaninsa tunani yayi baya da hujja, wanda baya na aka yi. To amma Qur'ani ya bayyana wani abu wanda ya fi wannan. Allah ke cewa awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma.
Shin kafirai da suka kafirce ma ake sallam, suka kafirce wa Allah, ba su yi duwa ba ne anna samawati wal ard kanata ratqan, a haɗe suke, fa fataqnahuma, muka rarraba su. To haka wannan aya ita take tabbatar da Big Bang, ko Big Bang nake so tabbatar da ita? Big Bang ɗin da aka yi so yake ɗan zakulo daga shi, ya zakulo. Saboda haka qayyamus samawati wal ard walakal hamd anta rabbus samawati wal ard. Allah kai ne ar-rabb alladhi yurabbi, yake yin tarbiyya. Bi ma'ana halitta Ubangiji sannan sannan ake yin ta. Allah mai iko ne abu sulum ya bayyana. Kaga mutum dan shekara 60 ya fito, da babu shi. Allah zai iya. To amma bai dace da tsarin Ubangiji ba, haka Allah yake so ba. Mutum babu uba ba uwa ya zo, Allah zai iya. To amma sai ke son tsari. Akwai biyayya, akwai leadership, akwai girmamawa, akwai Allah da zaka bautawa. To da mutumin da ya zo haka, shi yake da hujjar ma da ba zai bauta Allah ba. Amma duk mutumin da ya fito ta hanyar iyaye, da babu shi yanzu ya zo, da yana yaro yanzu ya girma, wata ran ko babu shi, Allah ya gama da shi, ba da hujjar da zai buɗe baki ya ce ba zai bauta Allah ba. Allah maka komai, Allah ya gama mana komai. To Allah mai iko ne wannan, shine murabbi alladhi yurabbi, ay yunshi shay'an shay'an fa shay'an, yake rayar da abu a hankali a hankali hatta yakbur, har sai ya girma. In ya kai zirwatu, ya je ƙarshen sa, sai ya tankwaro. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, akwai wanda za a mai shi zuwa ƙarshen rayuwa, likai la ya'lam ba'da ilmi shay'a. Sai ga tsoho malam shekara 80. Nake ga wani caption aka sa Ahmadu na Lagos 1997, ya ce shekararsa 52. To yanzu kuma an ce shekararsa 72. Kusan haka dai. To ragewa, an rage shekara wajen 10 ce. Tunda in ka duba 1997 ne ko 19 nawa, 97, shekararsa 52, ka ƙara zuwa yanzu nawa yake? 80 da yan kai. Shi da Buhari ba bambanci. To irin wannan mutane suna rage shekaru tunda shi ya faɗa da bakinsa misali. To akwai tsohon da zai zo shekara 80, 90, ka ɗaga masa me wannan, bai sani ba. Baba ni ne wane, bai gane ba. Kai ne wane, to shikenan, ba ya san rigima, hankalinsa hankalin yara. To akwai irin wannan. To anta rabbus samawati wal ard, anta kai ne Allah, kai ne murabbi wanda kake tarbiyantar da rayuwar sama. Zaka ji turawa masu ilimin sama da suna cewa wata tauraruwa ta fito, sabuwar tauraruwa. Mun sai wata tauraruwa ta wuce fil, irin masu wanda suke shooting stars masu tafiyan nan. Haka Allah ke kayansa. Wal ard, yanzu akwai magana akan ruwan Dijla da Furat, ruwan da ke ƙasar Iraq. Sallam ya faɗi magana game da wannan ruwan. Alƙiyam ba tashi ba hatta yanhasirul Furat, har sai ruwan Furata ya ƙare, ala jabalin min zahab, a bisa wani dutse na zinariya, dutsen da za a dinga yaƙi, a dinga zubar da rayuka a kansa. Kuma da wannan dutsen, a wannan ruwan a gefensa aka yi ƙasar Baghdad. Ruwa ne mai ɗimbin yawa, tambal tunjim, a yi sin kifi, a shiga a kasuwanci, a yi abubuwa. To ruwan nan yanzu na matsewa, yana raguwa. Haka Allah yake abinsa. Da abu cikakke, abu ya zo ya rame, ya rage. Suna magana akan ƙanƙarar duniya, ita ma ƙanƙarar duniya ta fara raguwa saboda zafi yayi yawa. Haka a hankali a hankali za a zo ma lokacin da babu ƙanƙarar. Tsibirin Larabawa kuma an sanya da Sahara, yanzu kuma ana ruwan sama, ana ƙanƙara. Tsibirin sun fara, ya fara fito da bishiyoyi, ƙasar su Saudiya da makamantansu. A sunan kisa alƙiyam ba tashi ba har sai tsibirin Laraba ya dawo yana cikin ganiyar bishiyoyi da tsirrai a cikinsa. Yadda Afirka take irin tropical rainforest ɗin nan, irin dajin nan mai bishiyoyi na kudu, Ibadan, su Lagos da makamantansu. Haka Maka da Madina su koma kan ƙarshen tashin alƙiyama. Haka Allah shine murabbi, yumit yake matarwa, wa yuhyi yake rayuwa. Yace antal haqqu, ya Allah kai ne gaskiya. Allah shine gaskiya, shine alhaq. Dalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una huwa albatil wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil. Allah shine gaskiya. Wanda ke kiran wani ba Allah ba, Wannan kuma bayan Allah shine batil, shine kuskure, shine bata. Wa ya'lamuna anna Allahu al-haqqul mubin. Tun sun ce lalle Allah shine al-haq cikakke na haƙiƙa mabayyani. Yace wa wa'duka haqq, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Idan Allah yayi alƙawari ya tabbata. Idan Allah yayi alƙawari ya tabbata. Innahu la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Idan Allah yayi wa mutane alƙawari sai ya tabbata. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya alƙawari wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwai daga cikin la yastakhlifa, tabbaci haƙiƙa Allah ya ba su istikhlafi, mulki a ban ƙasa. Wani sa'in mulki ma sai ka zama shugaban ƙasa ba ko ka zama gwamna. Allah zai ba ka kwarjini da daraja, mutane suna ƙaddara ka. In ka faɗa a ji, in ka ba da umarni a aikata, istikhlafi. Ko ka zama mai gadar da addinin Allah da amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, istikhlafi ne. Me istikhlafi? Wanda wani ya zo bayan sa kafin shi, shi kuma ya zo bayan sa yake tabbatar da abin da na gaban sa, shine istikhlafi. Fa khalafa min ba'di khalfun. To wannan in Allah ya baka, Allah ne ya baka, Allah ka ba mai alkhairi. Wa liqa'uka haqq, lalle haɗuwa da Allah gaskiya ne. Haka wannan an taba mana imani. Akwai wanda ke ganin ya mutu shikenan ta sha, ƙarya kake. Ka more mu a duniya, mu ka sha a can, ka ci daɗi a nan, mu koma haƙura, sannan kuma shikenan ka ci bilis. A shi da haka a ce wani ce baba ka ci banza lake a wannan Allah baya haka. Dole sai an koma an gana da Ubangiji. Annabi sallallahu ce ma min ahadin minkum, ba wani daga cikin ku illa wa yukallimuhu Allah laysa bainahu aw bainahuma turjuma. Ba wani daga cikin face Allah sai ya masa magana babu tafinta. Wani kai da Allah, ni da Allah mai magana, Allah ya magana. Allah ka sa magana ta zo mai daɗi, ta zo mai sauƙi Allah. Allah ka mana rahmaka. Wanda akwai wanda ma Allah ma ba zai kalle shi ba, zai kalle su ba, ba zai musu magana ba. To Allah ma ya maka magana da sauƙi. La yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim. Ranar gobe kiyama Allah bai kalle ka ba. Ko a nan duniya ka je neman aiki, ko ka je gidan wani babban mutum wanda ake kwa yake so je ganshi, in je ganshi shikenan tasa ta yi. Ana ganin kwa aka ce ba za a ganka ba. Kamar ka san amsar, ka san abu bai kyau ba. An aiki ne ka san ba ka samu ba. In fili ake rabawa kai sai dai ka ga da filin su. In jari ake bayarwa sai dai ka ji labari. To mai bayarwa bai ganka ba, ba zai baka aljanna? Allah ya ki ganin ka. To Allah ka mana rahama. Wa liqa'uka haqq, lallai wato liqa'i da Ubangiji gaskiya ne. Thumma yarja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima amilu. Thumma yarja'una ilayhi, sai su koma wajen sa ya Allah. Fayunabbi'uhum bima amilu, ya ba su labarin me suka aikata. Allah ya ce ilayhi marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ha tabbas za mu koma ga Allah. Ilaihi al-ma'ad, al-ma'ad wajen komawa ga Allah. Wal jannatu haqq, lalle aljanna gaskiya ce. Akwai wanda suke ba su yarda da aljanna ba. Ko yanzu babu aljanna sai an mutu sannan an zo hisabi sai Allah ya halicce ta. Don ba ka mai amfanin ba mu labarin aljanna. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah ce tilka janna, alamar tana nan kenan. Qur'ani shine labari wanda kowane littafin Ubangiji fasaha. Aka zaɓi larabci mafi iya sa kalmomi masu ma'ana wanda su ba wanda ji a same ya gane me ake nufi. Sannan Ubangijin rahama ya magana da Alƙur'ani yace tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wancanan ka aljanna wato akwai ta. Ita ce nurithu min ibadina, za mu gadar wa wasu daga cikin bayinmu man kana taqiya, wanda kasance mai tsoron Allah. Kaga aljanna tana nan. Jannatu adn allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Allah ya yi wa bayansa wato wanda suka imani da gaibu. Alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna as-salah. Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kaga akwai aljanna. Wan naru haqq. Su ma suka ce ba su yadda da wuta ba.
Shi ma sai an mutu sannan Allah ya fito da wutarsa. To ba zai kace ka imani da aljanna ba sannan ka ce kun ka kafirce wuta, ko ka yadda da wuta ba ka yadda da aljanna ba, duk tare zaka imani da su. Lallai wuta tana nan, haƙ gaskiya ce. Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Annar, Allah ya yi wa wanda suka kafirce alƙawarinta akwai wuta. Tir da irin wannan makoma, Allah ya shi. Was-sa'atu haqq. Sa'a da awa, awa ta ƙarshe ta rayuwar duniya awa ce. Ba a ce sa'at ba, awa ce guda ɗaya. Mu Allah tabaraka ta'ala ya hana mu ma gane awoyin, da ba don abu ba ka gane awa ɗaya ba. Mutanen da suna ƙirga awa ɗaya, idan na zauna a wajen ka ne ɗan wani abu na tashi, sun ci awa kaza na zauna a wajen wani, sa'a a wajen wani, sun tafi wajen wani, na yi sa'a a wajen wani, haka suke ƙirga awa su. Ba minti 60 ba. Minti 60 wa ya fito da shi? Musulmi ne suka fito da su. Musulmi suka fito da agogo, lissafin agogo, lissafin compass, lissafin telescope, abin hangen nesa, musulmi suka fito da shi. Lokacin da musulmi suke ganiyar musulmin suna karanta alkur'ani, suna ɗauko ilimai. Ba yanzu ba wa ɗauko komai ba, ba ɗauko arziki, ba ɗauko ilimi, sai dai ai mana. Yasa muke samun halin da muke ciki, abin takaici. Duk da cewa yanzu ƙasashen wasu Laraba sun fara fito da universities na sciences and technology. A Dubai akwai su, Saudiya ma suna yi, Qatar ma akwai wannan sciences din. Ana ba da dama ɗali mutum musulmi ko kirista ya zo ya karatu a mantar, ya yi innovation, ya ƙirƙiro abu, ya ƙago abu na science. Tamar tirin gini tirin zane, su musulman na farko da suka yi sun gina ne akan ilimin musulunci. Su gwanin suna gina akan ilimin turawa wanda suka zo suka yi. To turawa wajen wa suka ɗauka? A wajen malaman musulmi. Wasa'atu haqq, lalle wannan awa inda gaske ce. Yasa musulunci ya ba mu alamatu sa'a al-kubra wa sughra dan mu gane akwai ta, akwai tashin alƙiyama za ta zo. Anna sa'ata atiyatu la raiba fiha. Lalle as-sa'a atiya za ta zo, la raiba fiha, babu shakka a cikin ta. Wa inna sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safhal jamil. Lalle tabbaci haƙiƙa, inna sa'ata la'atiya, tabbaci haƙiƙa mai zuwa ce, tana nan zuwa. Allah ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Kiftawa ba bismillah ba, kasan mu ne muke kifta da bismillah, to wannan ayar ba ta ce da bismillah ba. Lamhil basar, kab kalamhil basar, kamar kiftawa, aw huwa aqrab, kuma ya fi gudu akan kiftawar ido. Kasan kifta ido ne wanda zaka yi baka san ma kai ba, da ka zo da hannunka haka suka kifta baka sani, automatic, ba wahala, ba ciwon kai, ba ciwon jijiya, mutum ya kifta. Sai ka kifta sau uku, kif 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 cikin sakar da. To tashin alkiyama nan da nan zai kasance. To lallai wasa'atu haqq. To mutum ya ji tsoron wannan sa'ar da Allah zai tsayar da mutane. Za a shekara 50,000 a sa'a kawai, shekara 50,000 za. Amma ranakun Ubangiji, wannan yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'uddun. Wannan normal darare ne, darare da in kai kiyasin daren Ubangiji nan za a wajensa da wajenmu, mu shekara 1000 ce a wajenmu, dare ɗaya a wajen Allah mu shekara 1000. Amma ran tashin alkiyama wani sa'a shekara 50,000 za a yi. Shi za ka ce kiyamar sa'a ce kuma a tsaye. To wani sai ce zai je tsuguna, ina ka tsuguna? Ana Aisha take cewa, an sai take cewa kowa zai tashi yadda Ubangiji ya halicce shi gurran, kowa da kaciyarsa. A'a, babu kaciya, yadda lobanka tana nan ta dawo zindir. Ana Aisha take cewa maza da mata. Asalin ce Aisha, ai abin ya fi ƙarfin haka, bala'in ya fi ƙarfin ka gane mace ce kusa da kai ko namiji, ya fi ƙarfin haka. A lokacin da mutum mai girman kai a duniya, Allah zai tashe shi kansa a ƙasa, ƙafafunsa a sama, kuma ɗan siriri, ɗan ƙarami kamar ‘ya'yan tsakunkuna, ana tattaka su, suna goce wa mutane, ana tattaka su. Kaga wannan bala'in ma kaɗai ya ishe su. Wasa'atu haqq. Yace kuma Allahumma lakal hamd, Allahumma laka aslamt.
Ya Allah, gare ka aslamtu, ai aslamtu wajhi, aslamtu qalbi, na miƙa zuciyata, na miƙa jikina, aslamtu nafsi, na miƙa raina zuwa gare ka. Babu taurin kai. Yasa muke muslimun, masu miƙa wuya, masu inƙiyadi, masu submission, in miƙa. Ya qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu rabbil alamin. Wani musulunta ya ce aslamtu rabbil alamin. Shikenan. Wannan daina kaza, na daina. Amma duk wanda zai musulunta a wajenka, wani I want to become a Muslim, to masha Allah, babu kaza, babu kaza. Ah, I will drink small, he will drink small alcohol, one bottle every day. Zai sha giya kullum ko sati sau ɗaya. A wannan lam yuslim. Yana kiwa gidan karuwai, zai komai, zai sallah, zai komai, amma wannan abun a hankali zai daina. A ba wani a hankali. Udkhulu fi silmi kafatan, gaba ki ɗaya. Kada a cika shiga ce a'a, tukuna zai yi tunani. Wani tunani? Laka aslamt, na miƙa komai zuwa gare ka. Wa bika amant, gare ka na yi imani, ai saddaqt, na gasgata. Allah, gare ka na gasgata, na gaskata gare ka, kai ne abin gaskiya, kai ne an bautawa. Wa alaika tawakkaltu, gare ka kadai ne tawakkali. Mai tawakkali? Fawwattu amri ilaik, na biƙa jibintar lamura na zuwa gare ka. Kai ne abin dogaro, ba wani ba, ba wani mahaluki ba. Mahalukin da kira samu yayi ta gumi, yayi ta gumi, da kira Allah ya bashi, sannan kuka ce shi zai kula da rayuwarka. Ina kuma wata nan za a zo babu, wata nan za a zo babu. In kuma yana da shi yanzu, bacin jiya bashi da shi. Wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu. Al-inaba ar-ruju, gare ka nake komawa. Duk lokacin da na yi zunubi sai koma gare ka, astaghfirullah, astaghfirullah, na tuba. Duk lokacin da na yi abadi sai tuno Allah, in koma ga Allah. Allah shine babban reference, Allah shine babban madogara, abin tunawa. Shine ilaika anabtu wa bika khasamtu, saboda kai ne husuma da hujjar da ka bani na tabbatar da wahdaniyatak, na tabbatar da Allah kai ne kadai jallin jalla da abautawa. In zan yi husuma a kanka zan yi don tabbatar da zatinka da ikonka da ƙudurinka da allantakarka, ya Allah. Wa ilaika hakamtu, ya Allah, gare ka nake kai hukunci. Fa innaka antal hakimu, kai ne mai hukunci na gaba ki da. Duk wanda gan shi na hukunci yanzu, ake cewa riko aka bashi na ɗan lokaci ne. Kamar da za ka ga an yi yau kana chief judge of federation, shugaban ƙasa sabon na zuwa ya cire kai sabon. Kana samun katon albashi da katon mota da katon ɗan sanda a gaba, ga security wani kawai sai wani shugaban ƙasa ya zo cire kai. Haka alƙalin alƙalai shi ma na ƙasa, shi ma na state, shi ma a zo a cire shi. Hasan ba wanda suke fantamawa abin afuwa kamar alƙalai. Alƙali sai ya sa a kama ɗan sanda. Shi ko ɗan sanda ba da iko ya sa a kama alƙali in dai ba wani alƙali ne ce a kama shi ba. Duk ko ɗan sandan da ya kuskure ya tare mota alƙali, ina jin ya ba aikin nan bai hankali ba. Ga albashi mai kyau, ga mota, ga hukunci wa jama'a, mulki ƙarshe. Sai ran da aka sallabe aikin naka ƙwace shi kenan kuma ya zama abin tausayi. Saboda haka lallai hukunci a wajen Allah yake. To faghfir li, ya Allah ka gafarta mun ma qaddamtu, abin da na gabatar. Muna gabatar da ayyuka, ba mu sani ba Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba, in masu kyau ne. Muna gabatar da ayyuka marasa kyau, marasa kyau. Yasa mutum ya zauna yi wa kansa faɗa, ya zauna a ɗaki ya kansa faɗa, ya Allah ka yafe min abubuwan da na yi. To wannan Allah yana son sa. Duk mutum da ya zauna a ɗaki a ɓuya a gindin bishiya ba kowa, ya tuna abin da ya ce, Allah na yi kaza, na kaza, ka yafe mu. Allah na yi abin da na sani da abin da ma ban sani ba, Allah ka yafe mu. Wallahi wannan Allah na son sa, dan gata ne. Saboda wallahi wani kwata-kwata ma baya tunanin me ya gabatar, baya so ma ya tuna, kawai jefa sai ki ku ta tafiya, ku ta tafiya na zunubi da hakkin jama'a, zunubi da hakkin jama'a, baya damuwa.
Kaga wani yadda akwai sa'a, bai da akwai sa'a ba, bai da akwai tashin alkiyama ba, bai da akwai aljanna ba, bai da akwai wata ba, bai da akwai hisabi ba. Faghfir lima qaddamtu ma akhart. Ka gafarta mu abin da na yi da abin da zan yi nan gaba. Wannan ya nuna dan adam ajizi ne. Dan adam zai zama bawan Allah a yanzu a take, sannan kuma idan an jima ya saba masa. Ba aibi ba ne, mu ba mala'iku ba ne, mu ba annaba ba ne a ce kar kai zunubi. A wani zunubi yake, subhanallah, ya kai zunubi dan wuta. A Allah ma yana so mu tuba, mai zunubi mu tuba. Sai dai ba a san ganganci, ba a san rainin wayo. Mai rainin wayo shine mutum ya dinga da gangan. Masu lanke cewa inda a ce ba ku zunubi ba, da a ce ba ku zunubi, da Allah ya kau da ku ya kawo su sai zunubi Allah ya yafe musu, sai zunubi Allah ya yafe musu. Kullu ibn adam khata, kadan adam ne. To mutum kare da ganganci, ko Allah ya duba zuciyarka da gangake ko da wasa. A lokacin mutum ya zama shayar da zaina, hankalinsa baya nan, sai ya sabo ko samu raunin imani. Wa zalika ataful iman. Al-iman yazidu wa yanqus, imani na karuwa yana raguwa. Akwai lokacin da imanin ka zai zama da ka san zaki imanin ka. Kana jin aya ka zubar da hawaye, kana jin hadisi ka ji za a yi jihadi kamar za ka tafi jihadi yanzu. Wani lokaci sai mutum ya zama kamar yan mage, ya zama kamar zaki ko kamar yan mage, ko irin karen nan mai sa jalasa a ƙarƙashin ƙafafuwansa, matsoracin kolon kare ake cewa ko mutum da ya ji jihadi ya fara makyarkyata, za a je a mutu, ba ya san mutuwa. Ya ji aya idan sa ya ƙeƙashe, ko imani babu. Dan adam yana yi. An sanar ke cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Lokacin da mai sata zai sata, a yayin da zai ba mumini ba ne shi. Lokacin da mumini zai zina, lokacin zai ba mumini ba ne shi. Malamai suka ce imanin ne yartafi'u kadhulla, sai ta haye sama kamar inuwa. In ya gama zanubin sai imani ya dawo. Na saba Allah, astaghfirullah, sai je alwala, sai nafila, sai kanta alqur'ani, sai salatin annabi. Wannan mumini kenan. Amma wanda zai zunubi ba zai istighfari ba, wannan musulmi kenan. Musulmi kenan. Ran da kuma ya ce astaghfirullah, ya fara shiga cikin hanyar imani. Yasa martaba ta farko musulunci, martaba ta biyu imani, martaba ta uku mecece? Ihsani. To in ka je ihsan, zaka iya zuwa martaba wacce take ta wali. Ba wali mai tashi ba, kan ce kace malam yana magana wali mai tashi ko wali mai hawa buzu, ba wannan walin ba. Wali na gaske, inni awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyin Allah na Qur'ani nake nufi da ma'aikin sallah. To mutum zai zaba wannan darajar. Ka samu salaha, zaka iya zuwa martaba ta Siddiq. Ta kuma Allah baka shahada wa shuhada. Madalla da irin wannan al'umma wacce take in kasance kana cikin su. Allah ka ba mu irin wannan. Yace wa ma asrar, da abin da na ɓoye. Dan adam baya son bayyana mummunan abu. Sai je bayan layi, bayan unguwa, cikin duhu ya aikata. Idan kaga mutum ya fito fili yayi saban Allah, abin ya lalace. Kamar yanzu da muke gani, kaga yaran mu sun wani wata shiga. Shi kansa ya san ko dujal ya zo sai dai ya sara masa wannan shigar. Ko dujal. Shiga mara kyau, mara mutunci. Ba ta da za a haɗa kansa da ‘yan aljanna da wani sufur, ya sani. Ko ga mutum ya riƙe hannun yarinya, ba ƙanwarsa ba, ƙanwar babansa ba, ƙanwar babansa ba. Ba inda suka ta uwa ta uba ba su haɗu ba. Kuma ga ta ciyon unganin a zaune a kan ƙofar gidansa na kallo, sun jera sun fita. Wannan rashin kuya ne wannan. Ko a irin makarantun nan namu su zauna akan kujera ɗaya. Mun zo abin da ya addabe mu, ya dame mu yanzu, illa mutum ƴarsa ta tafi university, ƴarsa ta tafi. Ka je kana jefa ta wajen wannan gardawan suna taɓa maka ya, baka damuwa. Ƴarka mala'ika ce? Ko waliya ce za ta hana kanta? In baka cika mata zuciya da imani ba, dole ta aikata, dole a yi mata. Allah ya gyara mana. Wa ma a'lantu, da abin da na bayyana, don ana zai iya bayyana abu mara kyau. Anta ilahi, Allah kai ne Ubangiji na. La ilaha illa anta.
Sai cika ta da wannan addu'a, la ilaha illa anta. Ba wani Ubangiji na hakika sai kai. Duk lafazin la ilaha illa anta ya haɗa duk abin da aka faɗa ya dame. Kaga kamar taukidi ne da ƙarfa magana. Wai kiran sallah ake? Da lokaci ko? Na. Wannan hadisi da muka karanta hadisi ne mai kyau, mutum ya haddace wannan addu'o'i ya dinga yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya amsa wannan addu'o'i. Za mu ɗauki hadisi na ƙarshe, hadisi mai lamba 698. قال البخاري قال حدثنا الوليد ابن صالح شيني الضبي النخاس. النخاس shine wanda yake sai da gari, irin garin nan hatsi ko na abu makamantansu. Aljazari Alfalastini, mutumin Falastin, ya zauna a garin Falastin, fiqa ne, ya zauna a garin Baghdad, shine Walid ibn Salih. قال حدثنا عبيد الله ابن عمرو شيني ابن أبي الوليد أبو وهب الجزري الرقي، ثقة ne kuma faqihi ne, yana da ilimin fiqihu, amma rubbama wahima, tawiye wahami. Thiqa ne amma zai iya wahami, haka to sai ka kula da hadisansa, amma thiqa ne, ba shi da matsala insha Allah. An Zaid ibn Abi Unaisa, shi ma Aljazari, Musa masu kabila biyu, Aljazari wannan Ubaidullah ibn Amr Aljazari, shi ma ga wannan wato Zaid ibn Abi Unaisa, shi ma Aljazari. Abu Usama, aslu min al-Kufa, asalinsa da garin Kufa yake, ya zauna a garin wato Az-Zahra, thiqa ne, lahu afrad, ya da hadisai wanda suke wato malamai suna ganin su shi kadai kadai da su. Wannan bawan Allah an samu saɓani lokacin rasuwarsa, wani suka ce shiga 119, wani suka ce shiga 114, a bisa sabanin malamai. A samu kutubu sunna sun rawaito masa, shine Zaid ibn Abi Unaysa. An Yunus ibn Khabbab, shine al-Usayyidi maulahum al-Kufi, mutumin Kufa, saduqun yukhti. To wannan shine illar wannan hadisi, saboda saduqun ne, an yi da addinin sa da mu'amalarsa, amma yukhti, yana kuskure. To sai ka in ka ga hadisin, sai ka samu wani hadisin da yake irin nasa, hoton kwacin nasa, dan hadisin su samu karbuwa. Yasa malam ya ce masa hasanun li ghairihi, wato hasan li ghairihi asalin sa da'ifi ne, hadisi ne mai rauni, ya fito ta wannan hanya, sai aka samu wani hadisin irin sa sai ba shi ƙarfi, sai zama hasan, amma da da'ifi ne. Malam ya ce wa hadha isnadun da'if li ajli Yunus ibn Khabbab al-Usayyidi ko al-Asadi, faqad da'afahu al-jumhur, jumhurin malamai sun raunana shi. Ibn Hajar yake cewa saduqun yukhti wa rubbama wa rumiya bil rafdi, an jefe shi da rafidanci, ba rafida ne shi. To ta kaka hadisin ya samu husn ɓacin mai rauni ne. Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin Musnad, Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin fi du'a ta hanyar Ubaidullah ibn Amr bihi da wannan isnadi. Imam at-Tabarani ya rawaito har ila yau, Imam al-Bazzar wa fihi Yunus ibn Khabbab wa huwa da'if, a zo a cikin Majma' az-Zawaid. Qala al-Ajluni wa lahu shahidun sahih. To faɗin shahidun sahih yana da wanda hadisin da masa shaida ingantacce, to shi yasa hadisin zama hasan li ghairi. Allah ya sa mu dace. Annafi ibn Jubair ibn Mut'im An-Nawfali Abu Muhammad kuma Abu Abdullah. Ba laifi a sa mutum suna wato alkunyarsa guda biyu. Alkunya shine babun wane ko mahaifiyar wance. To Abu Muhammad wani suka kira shi sunan farko, sunan ɗansa na farko, wani ba san sunan ɗan na farko, sai ya shi a sunan ɗansa na biyu. To wannan babu laifi, ba matsala ba ce. Almadani mutum Madina, thiqa yarjejje, fadil mai falala, min tabaqati thalitha. An Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce kan Nabi sallam yaɗu an sallam ya kasance na addu'a da wannan. Duk da cewa lafazin kana ba ana nufin kullum ba ne, kuma ba ana nufin ya riga ya shuɗe ba, zai zama sau ɗaya yayi. Yasa daga wasu addu'o'in ba kowa ya sani ba. To amma duk abin sallam yake ko da yaushe za ga sahabbai da dama sun rawaito, ya mutawatir. Amma in ga hadisai ko addu'o'i ko wasu ayyuka ɗaya ku ne suka sani a sallam, to ba ko da yaushe yake ba. Yana da ya koyawa sahabbansa addini, su wasu su ɗauka. Me yake cewa? Yace Allahumma inni as'aluka al'afwa. Ya Allah, ya Ubangiji na, ya Allah, ya Ubangiji na kenan. Inni haqiqa ni as'aluka al'afwa. Ina roƙon afuwa daga gare ka. Mecece afuwan nan? Mahwu dhunubi. A kankare min zunubaina. Kamar mutum ya je zai sai kayan miya, amma afuwa. Zaka sai wani abu, sai ya faɗa wani abu, ya ba afuwa ne, ba rangwame. Wannan kuɗin da ya faɗe shi ya cire. Ya cire. Ya cire.
Aka ce wata mata tana sai da kaya, aka ce mata wannan kayan nawa ne? Ta ce naira 20 misali. Sai ce ki afuwa mana, sai ta tashi za ta tafi. Aka ce na ki tafi, ya ce kun ce ne afuwa. Haji mace mai addini, wato in aka ce kai afuwa ka bashi kyauta ke fi sabilillah. Ta ce ai da kun ce na rage sai na rage, amma kun ce ne afuwa to na bashi. Kaga ta fahimta, ta zo ta sayar, amma da aka ce ta afuwa sai ta ba kayan, ta ba mutum. Wa ke da irin wannan daraja da irin wannan fahimta? To ba cewa naka je wajen mutane in ka sai kaya kace in mun afuwa bai baka maka ce wannan bai da imani. To bai san wannan hadisin ba, ya san wannan kisar sai aikata. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Afiya, mutane suka ce lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Lafiya a ido, lafiya a kunne, lafiya a harshe, lafiya a hanci wajen numfashi, lafiya a ƙwaƙwalwa wajen riƙe karatu, riƙe addini, riƙe hadda Qur'ani, riƙe ilimi, lafiya a zuciya ta nuna maka abu mai kyau, lafiyar gabbai, lafiyar jijiya, lafiyar tsoka, lafiyar jini, lafiyar rayuwa, lafiyar kuɗi, lafiyar iyali, lafiyar gida, al'afiyata gabaki ɗaya fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Kaga addu'a mana baka ayyana baka yi specific abubuwa ba, amma ta tara komai. Allah ka bamu al'afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afiyata fi dini, sai kuma ya fito fili ya ce ina kwanka bani lafiya fi dini, addini na. Shine mutum ya gane hanyar shiga aljanna. Kullun ka ji imanin ka yana karuwa, Allah ya baka lafiya a addini kenan. Amma mutum ya gane ya bar hanyar ma shiga aljanna gaba gida, kuma ga imaninsa baya karuwa, ba shi da lafiya a cikin addininsa. Marar lafiya a cikin addini shine wanda baya zuwa ɗaukar karatun ilimi, baya so ƙara sani a cikin addini. Shi gani yake ilimin da ya sani inda zaka sallah biyar ta isa. Yadda majority mutane haka suke, mutane kashi 85 zuwa 90 haka suke. Wani sallar juma'a wadan dole ne kada a ci ba sallar juma'a. Sannan ya zo ya dinga addu'a kenan, liman kai sauri, liman kai sauri ka sauka. Yana addu'a. Baya so ya ji wa'azi, baya so ya ji aya, baya so ya ji hadisi. Gani yake kamar za a canza masa addini. To mutumin da yake son ƙarin sani, ba ce aka mutum ba zai shiga aljanna sai ya zama malam. Ah, ba maganar malanta, ko ya zama shehi, ba maganar shehantaka a ciki. Ka san abin da zai kai ka ya ƙara maka kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fi dini wa ahli, Allah ka bar lafiya a cikin ahlina. Farkon ahli matarka. Kada matarka ta dinga burdewa, ta dinga maka nushuzi, ta dinga maka tutsu. In ka ce yau war gida ina so a dafa min sakwaran nan, kana zuwa ka ga tuwon dawa, ka ta yi tutsu. Ko ta maka abinci babu ba magi ba gishiri, ko ka gama ba a kunna wutar ba, kwata wata ba a dafa komai ba. Ya aka yi wallahi ba ni da lafiya. A dangan ne wannan. Kin san na tabbatar sabon dawowa sai yamma nan ci abinci, sannan ki dafa abinci ki ce ba ki lafiya, ko ba ki nemi alternative ba. Ba sai kira kanwa ki wata wasu dafa, ko ki bugo min ki ce na so wani abu ba abinci sai da na zo zan huta. Mata suna da wannan. To wannan matar ba ta da lafiya, ba ce ka canza ta ba, ka gyara ta, ka sa mata tsoron Allah, ka sa mata tarbiyya. Laifin naka ne. In ga mace tana wannan laifin miji ne wallahi. Duk abin da mace ta yi, har mace ta ɗauki kuɗi a cikin aljihun mijinta, ko ta dinga rage kuɗin kayan miya, laifin mijin ne. Bai ba ta ta ƙoshi ba. Ko ya nuna mata cewa da dabara za ki rayu, ba Allah ba, ba ta dogara da Allah ba, sai ta yi saving. Ko na wata ba magana saving, Allah ne mai azabtawa, yanzu kuma ya sha'u bi ghairi hisab, ba sai an je can ba. Wa ahli, sanan ƴaƴana, ƴaƴanmu ya suke, ya tarbiya ƴaƴanmu, ƴaƴanmu irin mu ne. Ni ina zuwa masallaci, ni kira aka kira sallah, ni ne zan kira liman, zan riga liman na kira, na gira, na riga wannan lada ne zuwa. Kai mai buɗe ƙofar masallaci ma shi zai tadda ni, saboda tsaba zuwa masallaci. To ƴaƴana fa suna ina? Suna can gidan kallon Arsenal da menene, Real za su yi bal. Suna can suna filin bal. Sun je Islamiyya ban damu ba, Me suka haddace ban damu ba. Ɗan makarantar boko ma suna assignment, suna homework, ban damu ba. Su waye abokansu ban damu ba. To wannan 'ya'yan ba su da lafiya. Kuma waye dalili? Kai mai gida. Abinda ake ni ba ka ta addu'an nan ba sannan ko ka bawa Allah komai. A ka gyara. Ka gyara. Wani bawan Allah zo masallaci wa sallam sai bar raƙuminsa a gefe bai daure shi ba. Sallam ce, ah, ya ka bar raƙuminka haka? Yace Allah zai kula masa da shi. Yace Allah zai kula amma ba haka ake ba. Yace aqilha thumma tawakkal. Je ka kulle sai ka ce ko Allah kula maka. To kai wa ƴaƴanka tarbiya, kai wa matarka tarbiya, sannan kai wannan addu'ar. Tun daga farin neman auren mata ake sakin layi. Hargitsin da ake wajen ɗaurin auren da fati da wasu abubuwa, free wedding, ɗaukan hoton nan. Yanzu ba akwai wanda ba in bai ɗauki hoto da matar ba za a fasa auren. Shi kuma imaninsa ba zai iya haƙura ba. Sai ya je an yi ya sunansa free menene? Free wedding picture. Sai gan shi da gemu kamar na Allah da Annabi. Kuma gan shi a sahun farko a masallaci. Kuma ya je an yi free wedding. Kuma abin takaici wanda zai ɗauki hoton arne ɗan arniya ko namiji. Har ya taɓa hannunsa ya taɓa jikinta ya nuna mata da za a tsaya. Shi miji ya zama bunsuru baya da kishi. Ko mata ta matse jiki tana nuna jama'a baya da kishi. Kaga me yake nufi idan 'ya'yan sun fito? 'Yan talla, body show masu nuna jikinsu, sun zama 'yan tallan jiki. Da use. Ko ai kalli matarsa free of charge a kyauta, bakin shi da kayan lefe dozin dozin, ya ba da sadaki 500,000. Kuma ka ba mutane su kalla? Kalla irin wannan rashin kishiyar. Ba tunani. Wa ahli, iyayena, lalle kada ka dabba ba da inna su mutu ba akan la ilaha illa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani ya gani shi in ya shirya ya gane gaskiya shikenan ya tsira, ya babbar baba ba ta san ba ta kan da suratul kafi ba ta kalmar shahada ba, ba ta kan da fatiha ba, ma bai iya ba, duk bai dawo ba. Ta Allah ya shirar da kai su kuma su mutu a haka, akwai matsala. Yasa mutum ga damar zai shiga aljanna sai ranar gobe kiyama ce a dawo ga iyayenka ba koya musu ba. Ba da reni ba, ba da zafafawa ba, da hikima. Ka dage sai baba ta mutu da kalmar shahada, sai baba ya mutu da kalmar shahada. Allah ka ba mu iko. Wastur aurati, ka sitirta al'aurata. Eh, wastur aurati, duk sau'a al'auran mutum a fili, kada mutum ya kasance kayansa sun yayyage, talauci ƙarshe kenan. Ko kuma da kayan da ya sa a zo wata rana za ka fita babu kayan da aka sa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustur aurati. Ko kuma mutum na abin kunya, abin ya bayyana. To Allah ya sitirta abin da muke a ɓoye, Allah ya sitirta mana abin da muke ba daidai ba, shine ustur aurati wa amir rawati, ka ban aminci a cikin zuciyata. Allahumma azal anni al-khawfa wal faza, ka cire mun tsoro da rudewa. Akwai zaga shi na da firgici sai ya tsorata. Daga an ce za a yi taro cikin jama'a, daga an ce za a je kaza, sai wata an ce dan sanda ya zo sai kamar shine mai laifin. To Allah ka cire mu wannan tsoro, shine wa amir rawati. Wahfazni, ka kare ni, ka kiyaye ni min bayni yadayya, a gabana. Duk inda na dosa Allah kare ni, ba wanda zai sha mun gaba, ba wanda zai sha mun gaba. In na sa gaba a sana'ata, ba wanda zai zo ya bata min tsarin kasuwanci na. In na sa gaba a neman sanin addini, ba wanda zai bata min tsarin neman sanin addini na. Wahfazni min bayni yadayya wa min khalfi, da bayana. In na wuce na wuce, ba na tsoron wani ya zo bata min tsarin da ni. In ka gina ka gina, in ka tsara ka tsara, ba ka tsoron ya zo maka banna a bayanka. In ka yi ayanka tarbiyya, kai matarka tarbiyya, in ka mutu la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ma suka ce la khawfun alaihim, ba sa tsoron mai za su tarar a gaba, wa lahum yahzanun, ba sa bakin ciki mai suka bari a baya. Kai kar ka daka mutu sai ka matarka wa'azin da ko da ka mutu ba ta aure wani ba. Ba ka tsoro, ka san matarka ba ta aure wani ba saboda ta san ka, ta san ba ta samu miji irin ka ba, za ta haƙura. Ya shekara 25 ka mutu, ta zauna har ta mutu tana shekara 70 tana jiran ka faɗa aljanna. Duk ran da ka bari ta aure wani, ta rabu da kai, ta rabu da kai. To wace ne mutum ya tsufa ya dinga aure ƙananan yara ba? In ya mutu ko ta aure wani.
Ka sanya mata tsoron Allah, ka sanya mata gaskiya, ta gane waye kai, yadda wallahi gwara ta zauna ta reni ƴaƴan nan ko da ɗaɗe ne, ta haƙura ta mutu same ka. Allah ka samu dace. Wa an yamini, Allah kare dama na, in ma hannu dama duk inda zan taɓa ya zama alkhairi, ko ɓangare na makwabci na na dama, kada ya zama duk abin da zai makwabci na dama shi ke kunna min masifa da bala'i, ya zama mahasaji gare ni, ƙyashi, yana ganin ƙyashi akan abin da nake da shi. Wa an yasari, ko hannuna na hagu, duk abin da zan yi dama hannu na hagu an san abin da ake da shi, wanke ban ɗaki, abin da ya shafi abubuwa marasa kyau. To kada ya kasance hannun mutum zai ɗauko ƙazanta ya sa ƙazanta a wajen. Yanzu lokacin da ake ɗaukar cutar sanyi, wanda yake ba da doka da tsari, in ka je ban ɗaki, in ka taɓa bayan kar ka taɓa gaban, sai dai ka fara taɓa gaban sannan ka taɓa bayan. Kun gane hikima ai ko? Kada mutum ya taɓa wajen shaddar sannan ya taɓa gabansa wajen bawali. In ya wanke, saboda in ka wanke za ka ɗauko cuta ka sa a gaba, sa a gaba kuma mutum na da mata zai sa mata cuta. Subhanallah. Mutane ba ka suke ba. An yi shiru. To ba mu bannan. Wa min fawqi, sama na. Allah kayan daga sama na. Abin da ke faɗuwa daga sama ya kasance alkhairi ne ba sharri ba. Allah kare mu shi. Wa a'udhu bika an uqtala min tahti. Ya altaju ilayka, ina neman matsayarta zuwa gare ka, ina neman mafaka zuwa gare ka akan na uqtala min tahti, a yaudare ni a ci amata da ƙasa na. Kai ne mai kamfani kaza, kana da ma'aikata a ciki, a dinga cutarka. Ana kamar yadda na ga wani an zo yana da buhun shinkafa, buhun gero, masara, sai zo da buhu. A cikin buhun akwai irin wani ƙarfe ya cika haka, yana zirarewa cikin rigarsa. Zirr, nawa ne wannan? Naira 20,000. Kaza kaza, ka yayi tsada, ka rage, ka rage, ka rage, sai ya gama, tsuf tsuf, sai gyara, sai matsa, ya sake koma can. Haka ya saci kuɗinsa. To babban amana shine zambo cikin aminci. Ka amince mutum, ka bashi dukiya, ka bashi amana, ya ci dukiyarka. Ko a haɗa baki da yaronka a kidnapping ɗinka, a kidnapping ɗinsa. Ko mutumin da kai ka taimake shi, ka bashi rayuwa, ka bashi hanyar da zai ji daɗi, amma ya kasance ya zama shine babban abokin gaba zuwa gare ka da hasada. Ko muna gani mutumin da ka ɗaga shi ya faɗi, cicciɓa shi ya miƙe, shine farko wanda zai zama abokin gabanka. Mutum da ka bashi jari, mutum da ka koya masa karatu, shine farkon wanda zai ce ai malam wani bai iya bacin jiya shi koya maka. Kuma haka muke ganin cikin malamanmu yanzu. A'udhu bika an uqtala min tahti. Wannan hadisi ne wanda mu karanta shi, kuma ma'anarsa ta inganta. Ya kace akwai wannan bawan Allah da aka ce akwai magana akan sa, Yunus ibn Khabbab, shine kadai mai illa a ciki, amma hadisi ne hasan li ghairi insha Allah. Za mu tsaya nan, sati mai zuwa ma dora.